Ga Abdullahi dan Abbas.
بين عدنان وإسماعيل.
Na'am.
30 أبا لا يعرفون.
Na'am.
30 أبا.
To akwai aban iyaye 40 da ba a san su ba.
لا يعرفون.
Su ne ai shine rashin sani. Shine ba a san su ba. Akwai iyaye 30 wanda ba a san su ba a tsakanin. Yawwa.
وعن كعب الأحبار.
An karɓo ga Ka'abul Ahbari, shi Ka'abul Ahbari ba Yahude ne. Ba Balarabe ba ne, amma ɗan fadar annabi ne. Shi ya san Attaura, ya san Injila. Na'am.
أن نور رسول الله صلى الله عليه وسلم لما صار إلى عبد المطلب.
Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama haskensa ya zamo ga Abdulmutallib.
وأدرك ناما يوم الهجر في الهجر.
Wataran sai baski irske shi, wato gyangyaɗi aka ce bacci. Irske shi a nan hijir Ismail, sai bacci a nan.
فانتبه مكهولا مدهونا.
Sai ya farka, an gane, wato sai ya samu kansa an ƙawata shi, an shafe shi da mai, an masa ado da wasu abubuwa haka. An gane? Na'am.
قد كسي هلة البهاء والجمال.
An An tufatar da shi kuma kaya asin da asin na kwarjini. In an ce asin da asin, kama ɗauko kayan da baka taɓa ganin irinsu ba a duniya, a ɗaura ma a sa maka su. Na'am.
فبقي متحيرا.
Sai izamo ina mutahayyiran, ya ɗimotar da kansa, la ya dari bai san Waye ɗaura ma wannan kayan.
من فعل به ذلك.
Kana bacci kawai ka bar ganka da kaya kala kala. Ai kaga sai ka ga to ya haka, waye samu wa'annan?
فأخذ أبوه بيده.
Sai babansa ya riƙe hannunsa.
ثم انطلقا به إلى كهانة قريش.
Sai ya tafi da shi zuwa kahanatu Quraish, bokayen Qurayshawa, da yake so a lokacin ba malami, na ta faɗa. Duk maka ba malam. Allah hana malami a Maka saboda malamin malamai Annabi Muhammad. Shi sai Allah ya ce Maka ta zauna a jahila, sai malam ya zo zai musuluntar da ita, ya tsarkake ta kuma ya ba ta ilimi. Shi sa ba a taɓa malami a Maka ba. Kalli dai girman Maka. An gane, ba a taɓa haihuwar wani annabi a Maka ba. Kalli girman Maka. Ba a taɓa aiko mutanen Makka annabi ba. Kalli girman Maka. Saboda Allah ya kau da kowa. Abinda Allah yake so me ita yazo. To ka ji dalili, yana zuwa shikenan kuma haka akai. Na'am.
فأشاروا عليه.
Sai suka yi nuni gare shi cewa to kai ma aure wannan ɗan naka.
بتزوجه. فزوجه.
Sai ya masa aure.
وكانت تفوه منه رائحة المسك الأزفر.
Sai ƙanshin almuski irin ka tashi a tare da shi.
ونور رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shi kuma hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam
يبيء في قرته.
yana haskakawa a goshinsa da jikinsa.
وكانت قريش إذا أصابها قهر
Qurayshawa ta zamo idan ƙahaɗin wani fari ya same mu shadidan mai tsanani ya same su, a ce ba ruwa, gari ya shiga cikin musifa,
تأخذ بيده.
sai su riƙo hannunsa.
وتخرج به إلى جبل السبيل.
Sai a zo da shi zuwa dutsen Sabiru. Dutse ne to mana.
نعم، فيتقربون به إلى الله تعالى.
Sai su sai su kusantar da shi ɗan zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, su qurbani da shi, misali su miƙa shi.
ويسألونه أن يسقيهم الغيث.
Sai su ce Allah, saboda wannan yaron wanda yake ɗauke da hasken annabinka, Allah ka sha da mu ruwa.
فكان يجيسهم.
Sai a sha da su. To kaga ka duba wannan abu. To gidansu annabi kuwa akwai mushrikai? Zuwa suka yi suka ce Allah saboda mai wannan hasken, su sun san shi, ka shayar da mu ruwa, aka shayar da su ruwa. To ka gani yanzu ka ce ba za ka yi tawassuli da annabi ba, ai kai asara, asaran ma ba karama ba. Dole shi annabi sai an rabe shi, kuma dole sai an jingina da shi. Shi majingina ne, mafaka ne, kuma garkuwa ne. Abin da babu shi ba Allah. To ai kaga magana ta kare. Ka duba wannan fa da Allah. Na'am.
ويسقيهم ببركة نور محمد صلى الله عليه وسلم.
Kaji, sai Allah ɗin ya shayar da su ruwa saboda albarkar wannan haske na Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To ko ka ce annabi bai da albarka? Zai yi. Akwai mai albarka kamar annabi? Akwai mai daraja kamar annabi? Akwai mai aminci kamar annabi? Akwai rahama kamar annabi? Akwai ni'ima kamar annabi? To ba za a riko da shi ba? Dole a riko da shi. Ya tara komai, Allah ya tara komai ya bashi. To mai wannan matsayin dole a tafi da shi. E, shi annabi ai dole ma ka riƙe shi. In ko ka sake isin lema to kai asara. 10 da 20 ba duniya ba lahira. Ba ko an samu matsala. Allah ka kiyaye mu da matsala. Na'am.
ولما قدم أبرهة.
Lokacin da Abarhata ya zo,
ملك اليمن.
wanda yake yaran Najashi. An gane shi a ƙarƙashin Najashi yake, shi Abarhata. Yaransa sunansa, wato ba ni sunansa nan, Aswad ibn Maqsud shine yaransa. Aswad ibn Maqsudi shine yaran Abarhata. To na'am.
نعم، لهدم بيت الحرام.
Ya zo ne don ya rusa ɗakin Allah mai alfarma, harami.
وبلغ ذلك قريش.
To sai wannan labarin iso Ƙuraisha cewa ga Abarhata nan ya to da runduna zai rusa muku ɗaki.
قال لهم عبد المطلب.
Sai Abdulmutallib kakan manzan Allah. Na'am.
لا يصل إلى هذا البيت.
Sai ya ce ƙarya yake, ba zai iya saduwa da wancan ɗakin ba. Ƙarya yake, ba abin da zai iya wa ɗakin. Kaji ba? Kakan annabi ne yake wannan magana. Ya san mai ɗakin mai ƙarfi ne, ba zai iya saduwa da ɗakin ba. Na'am.
لأن له ربا يحميه.
To kaji, Abdulmutallib ya ce li anna lahu rabban yahmihi, ina shi ɗakin yana da Ubangiji yahmihi da zai kiyaye shi. Waye? Allah ne. To kaji ba? Na'am.
ثم استاق أبرهة.
To Abrahata sai ya kora me?
ابن قريش وغنامها.
Ibili.
نعم، إبلي.
Yawwa, Quraish, in ka ce ibili ne ya ce ƴaƴan Quraish.
ابن قريش.
Eh, kuma kan raƙuma yake magana. Sai kora ibili Quraish, raƙuman Quraishawa, wato ruwa ya tarabu gida biyu. A wannan shekara ce ake cewa amal fili, shekarar giwa, wai samiya amal wuladatihi amal fili. To abin da yake faruwa, masu tarihi abin da suka ce, shi Abrahata shi ne yaron Najashi, Aswad ibn Makasudi shi ne yaron Abrahata. Sai wato mutanen Ƙuraishawa suka je can, ba ni sunanta, Habasha, ba ɗan Habasha ba ne, suka je Habasha sai suka yi girki, sai ba su kashe wutar ba, sai iska ta yayi wutar sai ta manna kanisa, wannan cocin ta Almasihu wacce suke takama da su Abarhata, sai ta ƙone gaba ɗaya. Wannan ta sa sai Abarhata ya zo ya samu Najashi, ya ce sarki, ƙuraishan nan wawaye ne, sun ƙona mana wannan ɗakin, mu kuma za mu je mu rusa ka'abarsu. Sai shi Najashi ce a'a, wannan mai ka'abarsa kaga fa Almasihu ke bi Najashi, amma ga Allah ya mata goma shi ya musulunta. Ice da su wannan mai ɗakin ba za ku iya da shi ba. Sai Abara ta ce da shi cire hannunka. Ka ji ba? Shi mataimaki ne ba, ice amma da sarkin cire hannunka, ni kyalin da ubangijin ka'abas. Sai ce to ga karan gashi. To wannan ta sa sai Abraha ta izo Maka, ya kawo cewa zai kaza zai kaza, da iga abun ba zai yi ba. Abdulmutallib sai ya hau dutsen Abaka Baisin, aka ce dutsen Sabiru, du a Maka ne. Ya ce ya ku mutanen Makka, gabar da yamma, kudu da arewa, Abarhata ya zo da niyyar rushe Ka'aba, ni na san ubangijin Ka'aba ya fi ƙarfinsa. Mu ko ba za mu iya tunkara Abarhata ba, mu fita daga Maka gaba ɗaya, mu ƙyale shi, ga shi nan ga Allah.
Alhamdulillah.
Ba dai zai rusa ta ba, izo ya rusa.
Gaskiya ne.
Izo ya tarar Maka ba kowa sai raƙumin Ƙuraishawa. Sai ya ce duk a kora su a tafi da su, kuma ɗakin ma an fasa rusa shi. Kaga mai ɗaki ya kiyaye abinsa.
Sai koma gida. Sai ce shi abin ma da zai zo jagoran Qurayshawa waye, sai aka ce Abdulmutallib ne. To kuma a lokacin hasken Annabi Muhammad yana jikin Abdulmutallib.
Sallallahu alaihi
Sai ce to shi yake so ma ya kama. Ana mitin, ana mitin, za mu je mu kamo shi, mu zo nan da shi, mu ɗaure shi, mu yanyanka shi, mu daddatsa shi. Da Abdulmutallib aka da cikin sai ga an kora man raƙumansa gaba ɗaya. Sai ce to ba wanda ya kora raƙuman nan sai Abarhata, kuma shi sai an ba shi raƙumansa. Shi Abdulmutallib sai ce da 'ya'yansa da mutanen Makka ba ruwanku. Ya shiga Sayyidina Hamza ɗansa da Sayyidina Abbas ɗansa, an gane, sai suka ce baba mutumin nan ba bai da imani. Sai ce ba ruwanku, ku 'yan kallo ne. Ya ɗau doki suna hana shi ya tafi. Ana mitin a zo a kamo shi ba shi ake so a zo a kamo. Sai gashi yana zuwa ya ɗaure dokinsa buɗe aka ce raƙumi.
La ilaha illallah.
Sai ya ce da Aswad ibn Maqsud, kai ina Abarhata? Sai ya ce yana ciki. Ce ka je ka ce yayi bako. Sai ce waye kai? Ya ce ka ce jagoran Quraisha ne, ka ce Abdul Muttalib ne.
Allahu akbar.
Sai ce sai tafi a guje ya faɗi. Sarki wanda muke so a je a kamo ya kawo kansa. Sai ya ce ku ɗauko giwayen nan guda biyu wanda aka yi musu da almakashi haka, duk wanda ya girma an suka yi haka sai su raba shi gida biyu. Sai ce a ɗauko wannan baƙon, sai da aka yi nan giwa ɗaya, nan giwa ɗaya, can giwa ɗaya, can ma giwa ɗaya. Sai ce a biyo da ita tsakiya, in wannan bata kashe shi ba wacce za ta kashe shi. Kuma ga hasken manzon Allah a jikinsa, ka san ko mutuwa ba za ta yi ba. Ko mutuwa ita ta zo ma ba ta zo gun ba. Aka to da Abdulmutallib, ga runduna ta kai runduna, ga mayaka, amma giwa ce za ta aiki. Da itin kawo giwar tun kan ya kawo sai ta rinƙa maka bara haka, tana ɗaga tana gaida Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ta durƙusa gabansa gurau.
Sallallahu alaihi.
A'a, izo ya hau kan almakashin da take tsarga biyan, almakashin ya ki motsi, kawai da ya haɗe haka sai ya ki haka. Sai aka kai ta shugun ɗaya yanda wannan ta yi, ita waccan birgima ma ta yi, ita ƙwaro wannan durƙusa ta yi, waccan birgima ta yi a ƙasa, tana kallon wannan haske na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
A'a, Abraha ta yi baƙi haka sun kewaye shi yana magana, yana cewa da Aswadu, ya ce in an kashe, in ta raba shi sai a sa shi a buhu a ɗinke bakin mu, sai mu je Ka'aba mu ɗora shi, mu ga abin da za a yi. Kawai ba sai ga an tunkaro shi ba. Shi Abraha sai ga Abdul Muttalib duk ya shige wayan tunkare shi, sai miƙe tsaye. Yana miƙewa ya haɗa hannu da shi. Ka gane ni ce jagoran Qurayshawa ne. Sai ce raƙumin nan na zo a bani. Sai ce ka ban mamaki, zan rusa muku ɗaki, ai ji nake ka zo ne ka nemi alfarma ka a taɓa ɗaki. Ce a'a, ɗakin da shi ni raƙumai na ne, ɗaki ga kanan gashi, in za ka rusa ba zan hana ka ba. Ni gun raƙumai na zo kawai su za ka bani. Ka ji ba tun a wannan lokaci. To shi ne ake ambata shekarar haihuwar Annabi shekarar giwa. Ai a lokacin ba ya fi annabin ba. Ana fafata saboda ya zo ƙarshe ƙarshe, ya zo kan Abdulmutallib. Ba sai Abdullahi ba, sai shi manzo Allah ɗin. To ai shi sa ake cewa shekara haihuwarsa, dan wasu ma sa suke cewa a shekara aka a shi yasa malaman tarihi suke gyara wajen. Ka san duk wanda aka ce shekara sai ga to a shekarar da aka zo da giwar a shekara aka haife shi. A ana faɗa ne saboda lokacin ya zo. An gane ai dab da ya zo ne. To ka ji dalili. Saboda haka sai ce kai Aswadu, ice na zo ku je nuna raƙumansa. Ce sarki shi fa ake nema, ya ce baka ganin giwa ta yi man biyayya, mu ƙyale shi.
Allah ka
Tunda giwa ta yi biyayya kan mu taba shi, mu ƙyale shi ya koma, ba mu san da abin da izo ba. Ko ba ka ce giwan nan ga abin da ti, kuma da ya doso ni sai na ji gabana kamar zuciyata ta fashi.
La ilaha illallah.
To ba shi kaɗai ba ne da wani abin a tare da shi.
Hayya.
To akwai jagora, akwai jagoran duniya da lahira.
Sallallahu alaihi.
Ai bayan da za a yi annabi na jikinka wani abu cuce ka, babu shi. Wallahi haka aka je inu na raƙumansa gaba ɗaya aka bashi, aka koro wasu aka turo mai cewa wannan ba namu ba ne. Mu haƙƙin mu muke amfani da shi, ba ma kula da haƙƙin kowa. Haka Abdulmutallib ya gaya musu. Aka koro raƙumai gaba ɗaya. Abdulmutallib ƴaƴansa can Maka sun yi mitin an tariya za a yi sarkin can kashe shi zai yi, kawai sai ga Abdulmutallib da aka ƙura ma aka hango. Ana zuwa aka tara sai aka tara raƙuma, ya ce raƙuma na yi diba kawai sai in ban raƙuma na dan me?
Mun ban raƙuma, ga mai kwatan mun raƙuma a jikina manzo Allah. Ai shi ma Abu da wannan hasken yake takama ai. To ka ji dalili, to shine ya kawo kissan nan. To da shekara ta dawo sai shi Abrahata din sai tu ice yana buƙatar mutum 100,000. Aka ba shi mutum 100,000 shi Abrahata. Sai zuci da Najashi, ɗakin can tun da na ƙwallafa sai na rusa shi. Wai shi abin da ya ruguza shi ɗebo taɓan ya zo da shi nan Habasha, sai ya kwaɓa shi, sai wata kaɓa ana in za a zo nan a zo, in ba za a zo ba ya hana zuwa can. Ka san kwaɓa aljununu fununu aka ce ai hauka kala kala ne, shi irin haukansa kenan. Ya kaga in ba hauka ba ka zo ka rusa Allah ɗaki a inda ya ajiye ka ce za ka yi ma wani wajen bai san da nan ba shi Allah ya ce ba a nan za a yi abun ba. To kaji dai, saboda haka shi Aswad ibn Mas'ud sai ya janyo wa'annan raƙumai mutum 100,000 tsakanin raƙumai da dawakai. Sannan ito a ciki akwai fi giwa manya-manya guda 40, akwai guda uku wanda aka tsafe su aka sarrafa su, duk abin da aka ce su za su. Saboda haka aka to da wannan runduna. Abdulmutallib aka zuwa gaya masa, sai ce abin da muka yi a farkon nan shi za mu tattara gaba ɗaya mu tafi kan duwatsu mu zama 'yan kallo. Wannan ɗakin na gaya muku me shi ba zai bari a taɓa shi ba. Sun zo daidai ina aka ce suna kwari. Abdulmutallib sai izo ya kewaye ɗakin so bakwai. An gane ice to ya ubangijin Ka'aba, Ka'aban nan taka ce, garin nan kuma naka ne. In ka bari sun rusa ma ɗaki to kai ka so, na san ka fi ƙarfinsu. In ka kiyaye dama kai mai kiyayewa ne. Mu Allah ka san ba za mu iya tara mutanen Habasha ba, sun fi ƙarfinmu. Amma tun daga ka fi ƙarfinsu, mu za mu fita gaba ɗaya mu zo mu zama 'yan kallo. Ga kanan ga su. To kaji abin da kakan manzo Allah ya faɗa kenan. Saboda haka suka gangara duk suka ɗeba 'ya'yansa da mata da tsofaffi duk aka bar garin. Aswad ibn Maqsud ya shigo garin da mutum 100,000. Ka ji mutanen nan ba, 100,000 suka yi maka ƙawanya sama da ƙasa kan duwatsu duk suka ritsa ta. Sai ga Abarhata shi kuma da wannan rundunar giwayen yana kan giwar yana tsakiya. Ana kiɗa, ana shan giya, ana goge, ana garaya, ana komai. Kuma wai Ka'aba wai da Allah aka zo za a yi yaƙi. Kai ka taɓa in bar da mahaukaci ne kawai za ka yi yaƙi da Allahu? Ai ka san ba zai yi ba. Suna gama zuwa Abarhata ina gangarowa sai ga wasu tsuntsaye suka zo suka sauka akan duwatsun kan bishiyoyi ɗai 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 ɗai. Ka san su nawa ne tsuntsayen? Su 100,000 ne, adadin mutanen adadin tsuntsayen. Ashe Allah ne ya turo su ya ce to ku tunda sun zo ya taɓan ɗaki ko kuma kowane tsuntsu ɗaya sai Allah ya bashi dutse biyu, ɗaya dutsen a baki, ɗaya dutse a ƙafa. Kowanne mutum an rubuta sunansa a jikin dutsen, kuma an sanar da wannan tsuntsun wancan za ka kai shi. Su 100,000 ne. Shi ne Allah ya saukar da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka asfin ma'akul. Haka Allah ya ce wannan ta sauka tun kan aiko annabi Muhammad. Da aka aiko shi sai Allah ya kama ya ce alam tara kaifa ya Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
fa'ala rabbuka, baka ga abin da Ubangijinka ya aikata. Wasu ne suka ce za su rusa Ka'aba, sai annabi ya damu, sai Allah ya turo mata da wannan alam tara kaifa. Ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ba ga abin da Ubangijinka ba ne ya aikata bi ashabil mu abota giwa da suka zo. Alam yaj'al kaidahum fi tabalilin, bai sanya bata su a cikin bata ba. Alam yaj'al kaidahum, bai sanya sharrin su wai da kaidin su fi tabalil a cikin bata ba. Ka gane ai. To kaji yanda Allah ya ce musu. Shi sa Allah sai ya saukar da ita ga annabi dan a bashi labarin abin da ya faru kafin ya bayyana. An gane. Tsuntsayen nan suna tsetse. Abrahata da izo sai ya ce da wannan giwa a kaita. Ta je giwar ta rungumi ɗakin haka. In ta rungumi ɗakin, me ta rusa ɗakin an mata tsinke, sai ta tashi haka, sai ta sujada ga ɗakin. Goshinta take ajiyewa a jikin ɗakin. To Abarata da kana da hankali, Giwa da ta zo za ta rusa ɗaki, ta wa ɗaki sujada, ya za ka yi? In ya juyar da ita wani gun, aka ɗauki wani ɗan tarin yashi aka sai ta dakiya sai ta baje shi. In an juyar da ita gun ɗakin sai ta yi masa sujada. Sai ya ce to wannan wani irin abu ne haka? Sai aka ɗauko ɗaya, duk giwayen nan guda uku manyan da ake takamar rusawar suka kasa. Suka in sun zo sujada su gaida ubangijin wannan ɗakin. To ƙarshe sai Abara ta ce a ɗauki kibiya a rinka harbin wannan ɗakin. Da suka harbo kibiyoyin sai tsuntsayen sai suka dira a bakin ƙofar Ka'abas. Da ka cillo kibiya sai tsuntsu ya haka sai ta shige sai haɗe kwat. To inda nutsuwa ba za ka gudu, da Allah ba za ka gudu ba, ka harbo tsuntsu da kibiya ya haɗe ta. Ai ka ga yaya. Amma da yake an ce man ama ama ya kalbuhu ama, wannan idansa i makance to zuciyarsa ba makauniya ce. Ai to ido bai gani bai ga aya ba, ai kaga zuciya ta makance. Ai ba a tara Allah a ce za a yi yaƙi da shi. Sai Allah ya bewa wa'annan tsuntsaye umarni kawai. Idan tsuntsu ya kalle mutum wanda aka rubuta sunansa aka ce wannan za a kashe, sai ya sako wannan tsako kwal. In ta dira a nan ɗin mutum sai ta fito ta kafar bakinsa. Igigi ce sai kwal sai ta fito ta kafar azzakarinsa, sai ya kandare sai ya faɗi. Wallahi su 100,000 gaba ɗaya ga su nan ras duk sun mutu. Abarhata Allah ce kar su taɓa shi. Su tsuntsayen fa kar a taɓa shi Abarhatan. Ga Aswad ibn Maqsud yaransa, Allah ce su biya ƙyale su. Sai su zama aya ga mutanen gaba da baya da tsakiya. Aya za a mai da su. Ka san ayar da aka mai da su? Allah subhanahu wata'ala sai ya turo tsuntsu ɗaya sai ya buɗe bakin Abarhata sai ya fesa masa wata irin cuta. La ilaha illallah. Ka san tattabara ta kyankyashe ɗayan? An ka ɗauka za ka ma kayan cikinsa ma kana gani. Komai nasa ya jawo. Haka Allah ya ce a mai da Abarhata da Aswad ibn Makasud kayan jikinsu kamar mashi. Ana ganin hanjinsa ya koɗe ya zama wani iri. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya sa ɗan yatsansa nan anamilihi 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 anamilihi. Allah ce a rinka gutsutsara ɗan nan in ya fita sai nan ma ya fita. Kamar ɓal sai ya ga ɗan yatsan jikinsa gashi a ƙasa. Wallahi haka Allah ya masa. Jikinsa kuma ya rinka marmashewa, tsutsotsi suna zuba. Aka zo a gaya Najashi, ce ai na gaya masa ya kiyaye Allah nan yaƙi. To ai kaga Najashi ne yake gaya ma wannan magana, ya kiyaye Allah nan yaƙi, ya ce shi a bar shi da Allah, to ga an bar shi da shi. Sai kana bawan Allah ka ce a baka da Allah, wai kai ya kashe irin ka biliyoyi a baya. Eh, ko ba haka ba ne? To an kashe aljanu, an kashe mutane, mun ga an kashe bannu da jinnu, ko ba ba? Da an kashe kai waye kai? Kai mutum ma mai daɗin kisa. To ai mutum ya to ai shi aljani in an binne shi a ƙasa sai kwana 7 kan ya mutu. To kai ko yanzu mutum a gwada ma. Eh, duk inda aka yi rami ziɗin aka saka aka binne kai, gobe ma a zo a yi kallo. Tiri zafin ƙasar ya ruɓa ka ka mutu. Ka ji fa? To shine a nan aka rinka ɗebo jikinsa da tebur. In fa aka tattaro ‘yan yatsunsa sun gutsutsure, gaba gabarsa ce ta rinka fita, sai da aka bar shi iya nan, aka cire iya nan, aka cire iya nan, ga nan ga nan duk babu nan. Kuma duk tsotsotsi. Ai Allah ne ce kai ya mutu tukun. Ai aya baka ji na faɗa? Allah ce sai mun ba aya a kansa mutanen baya da na yanzu da na gaba. Saboda an kai ma kana wani ganganci zaka tara Allah da wani abu, to an yi irin gashi. Shi bai ga aya baya ba. Ai an wa mutanen Aitala ba sun ji labari ba, suna Yahuda ne, suna da Attaura da Injila, sun ji labari. Walaƙad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sauti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Ba ka Allah ce da su ba, kuma sun gani a littafin su mutanen Aitala, mutanen Aikata. Allah ya ce a gaya musu su bari, suka ƙi. Su suke yi, Allah ya ce kar su kama kifi ran Asabar. Sai suka ce aiwa Allah wayo, wai Allah za a yi wayo. La haulan wala quwwata illa billahi. Kai Allah ya kai wayo.
Suka ce wai a sa koma ranar Juma'a. Ka gane? Ta shiga ran Asabar, Lahadi sai a zo a kama. Suka zo duk suka gama, sai suka zo kama wasu. Annabi Musa Allah ya ce ya kai da su, ce tsarki ya kafi ni sani. Nayi na yi sun ki, sai Allah ya ce mu za su yi hila. To koma buɗe kai Musa ka ga yadda za mu yi da su. Na cikin ruwan ga koma sun riƙe, sai Allah ya ce ku zamo alhanzir. Na saman manyan sai Allah ya ce ku zamo ƙirratatan birrika. Shine Allah ya bai annabi Muhammadu labari da ayat alqur'ani. Ai sun san waɗanda muka ce su bari suka ƙi. Me muka ce da su? Kuru qirradatan, ku zamo birarruka khasi'ina, bayan kwana uku muhallakar da ku. Kawai kana sama kana cewa ga wani kifin can, sai na kusa da kai ce kai jela ta fito ba, sai ce kai ba ga taka nan. Haka ba Allah ya musu ba. Da aka ga dole a kiyaye Allah. Ya ba da ayoyi akan irin waɗannan da yawa. Shi sa in kai mai kaza ne sai a ce a baya an yi ku bari, in ka ki sai Allah ce ƙyale shi. Allah yana da hanyoyin da zai bi da kai. To ka ji dalili. Wallahi Najashi ce da ma yana ce bari yake, ya ce in ƙyale shi da Allah, na ce to ga kanan gashi. Sarkinka ne fa wanne fi ka ilimi, ya ce ka bari ka ki. Ka ce kai a ƙyale ka da Allah, ka san yanda za ka yi, to ga ka gashi. Allah kuma abokin wasa ne, ba wa mala'ika ya turo ma ba, a'a kawai sarrafa abin ya da kun kuninsa. To sai da ta kai nan ɗinsa nan sai ya riɓe, tsutsa ta rinka fitowa nan ɗin hanjinsa, in an tura hanjin sai ya kuma fitowa, kuma ya ƙi mutuwa. Allah sai da basha kwana 40 duk jikinsa fa Allah ya bar iya nan da yake ai a nan dama matsalar take tara, sai Allah ya bar iya nan ɗin, amma ko ina jikinsa tsutsa ce take cin naman jikinsa, kuma ya ƙi mutuwa. Sai da ya zama ba komai a jikinsa, hanjinsa ma ta cinye komai, ina ɗoyi. Sannan kawai sai ta kama fuskarsa ta cincinye idansa, ya rinka fita ido bayan ido, hanci ta kwakwale, ta ci kunne, haƙora suka rinka kai. Allah, Allah ba kyau. Allah ya kawo mutum ai ba kyau. Shi yasa in ka ji ana cewa kamar kaza, kamar kaza, kana ganin ai ba komai, to ba haka ba ne. Ba wanda Allah ba zai kama ba. Ai ya ce yana marsadi, ya ce ina madakata, ku gama duk abin da za ku yi, za ku zo ku same ni duk daɗewa. Ko ba gashi ba? To duk wa'ancan fa labari ake bayarwa tun maganar su ta ƙare. To haka akai, sai da ya gama abin da zai gama, sannan aka ɗan yi rami, aka ɗan tuttura tsutsotsin da abin sun cinye, kuma sai labari iwas aka kwafa cewa Abarhata ga abin da aka yi masa. Kowa ya san tarihin Abarhata, ko yaron ɗan islamiyya ƙarami zai ce ma ya san Abarhata, don ana yi magana amul fili, ana gaya ma wannan. To kaji, to na'am, shine ya kawo kissar. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawa.
Wa kana li Abdul Muttalib.
Me?
Na'am, fiha 400 naqatan.
Yana da taguwa 400 shi Abdulmutallib kakan annabi.
Farakiba fi Quraish.
Na'am.
Hatta fara'a jabal sabiri.
Ya hau wato a cikin Ƙuraishawa har ya je dutsen Sabiru, wani dutse ne na Sabiru. Idan annabi ya taho yakan zo dutsen Sabiru sai ya tsaya a wajen. An gane iya da zango a nan. To sai dutsen shi ma ya samu suna saboda annabi yana zuwa kusa da shi. Yawwa, shi ne dutsen Sabiru ake ce masa. Na'am.
Fastadara nuru Rasulillahi sallallahu alaihi
Sai hasken annabi Muhammadu fastadara sai i kewaya, ma'ana sai aga ya fitar da jikin Abdulmutallib, sai aga haske kawai yana tafiya ina kewaye. Ka san za a yi ta bin hasken. To tunda misali da dare ne ko kaga sai layan kuma a lokacin ba irin wannan lokacin ba ne, in yanzu ne ko kula ba za a yi ba, zai a ce wani abu ne. To wancan na wannan lokacin ko irin wannan babu, sai ga haske ya haske kamar unguwan nan ya bi ta kan abubuwa, ai kaga za a mamaki. Na'am.
Ala jabinihi.
A kan goshinsa.
Kal hilali.
Kamar jinjirin wata. Ka san yadda yake yi idan yi haka izo nan hasken annabi, in ci haka to fasta dara sai ya kewaye duk garin gabaki ɗaya, amma ta inda ake ganin hasken akan goshin Abdulmutallib kakan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Na'am.
Wani akasa shu'aquhu.
Sai wannan hasken nasa sai yi sunkuye.
Ala baitul harami.
Akan Baitul Haram, shine ɗakin Allah mai alfarma.
Falamma nazar Abdul Muttalib.
Da Abdul Muttalib ya kallo Zuwa wannan.
ila zalika. Qala ya ma'ashar Quraish.
Sai ce ya ku taron Qurayshawa.
Irji'u.
Ku koma.
Faqad kufitum hadha al-amr.
Wannan al'amarin an isan muku da shi, wannan hasken an gama, magana ta ƙare.
Fa wallahi ma tadara hadha an-nur.
Wannan hasken na baya fitowa ya kewaya daga gare ni.
Illa an yakuna zafara lana.
Wallahi sai mun rabanta da duk wanda ya taso mana, tunda wannan hasken ya wannan mafita, ku kyala maka. Magana ta kare, shi wannan hasken ya isa man. To kaji tun a lokacin. To in annabi bai ishe ka ba, ai jahannama ta ishe ka. To alazaba ta malam, a wannan lokacin ba aka yi wannan. A lokacin aka yi wannan fa. Yake gaya musu in dai ga wannan hasken ya fito ya kewaya, to za mu rabanta da duk wanda ya shigo mana. Sai mun yi nasara ci wannan hasken ba zai bari a shigo a cutar da mutanen Makka ba. Hasken waye? Hasken manzo Allah ne alayhi salatu wassalam. Na'am.
Faraji'u mutafarriqaini.
Suka koma mutafarriqai ne, suna masu rarraba, kowa kai inan, kai inan, kai ican, shikenan.
Summa inna Abrahata.
Sannan Abrahata Sai aiko wani mutum Daga mutanensa.
Rasala rajulan. min qaumihi. Falamma dakala Makkah.
Da ya zo Maka.
Wa nazara ila wajhi Abdul Muttalib.
Sai kallo zuwa fuskar Abdulmutallib.
Na'am. Hada'a watal
Wata laja.
Na'am.
Sai ya tsorata da ya zo Abdulmutallib magana saboda wannan hasken. Fata laja laja lisano sai ka gane wai kasa magana, harshen nasi ne ta laja laja, ya kasa furci da maganar da aka aiko shi. Kamar ce je ka gawa da bakan magana da ka zo sai ka kasa magana saboda wannan hasken na jikinsa. An gane ai, shi ne to wai irin ka kai kawo harshen nasa ya kasa bayanin. Eh.
Wa karra magashiya.
To kaji, wa karra sai ya faɗi magashiyan alai ya suma gare shi. Ka gaba da magana ma gaba ɗaya. To ka faɗi ka suma, kai da ka zo aka aiko ka da magana, ai ba a kalla fuskar hasken Annabi Muhammadu. A zo a gaya wannan mai hasken magana da hasken a jikinsa ba zai yi ba. Allah zai kare wannan abun. To ka ji dalili.
Fakana yakulu kama yakulu sauru.
Sai ya rinka ina?
Inda fakana yakulu kama yakulu sauru inda zahabi.
Sai ya rinka wato ha eh kamar idan an yanka sa ike wannan waya kasa ina jan wannan abu wasu shi da isuman sai ya rinka wannan kukan kamar an yanka sa yake wannan fitar da jinin yana zuƙarsa. An gane. Na'am.
Falamma afaka.
To da ya farko kuma
Karra sajidan lil Abdul Muttalib.
Sai faɗi ya sujada ma ga Abdul Muttalib. To sai ake cewa faɗi ya sujada ga hasken jikin Abdul Muttalib. To kai an aiko ka ka zo ka kasa yin magana ka suma in ka barka ai kaga dole dole kai taslimi ko? Eh, to ka ji dalili.
Wa qala.
Sai ce
Ashhadu annaka sayyidu Quraish haqqan.
Wallahi na yadda kai shugaban Quraysha ne da gaskiya. To ka ji abin ne wannan fa aiko shi aka yi da mummunan magana izogun Abdul Muttalib. Me kun ya faɗa sai take faɗuwa. Kaga ba za ta faɗu ba ko? Eh, to ka ji dalili. To shi sa na'am.
Alhamdulillah.
To kun kwana ne ko? Eh, to ka ji dalili. Shi sa ƴan uwa wajibi ne mutum ya girmama annabi, ya girmama iyayen annabi, wajibi ne ga musulmi. Kuma akwai magana da ake cewa Allah ya yi duniya don manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mutane don annabi, Allah ya annabawa don manzan Allah, Allah ya mala'iku don manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
An gane? Allah ya halicci sama'u gaba ɗayansu don ƙadarin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya halicci lauhu da ƙalamu don annabi. Ba don shi ba ma da Allah bai halicce su ba. Allah ya halicci mustawan da Sidratul Muntaha don ƙadarin annabi.
Sallallahu
Allah ya ƙirƙiro alkursiyu har al'arshin ta Allah ya yi ta don shi annabi Muhammad. Ba don shi ba al'arshin ma da bai halicce ta ba. An gane? Allah ya halittu gaba ɗaya Saboda annabi.
Sallallahu alaihi.
Allah ya duniya da lahira dan annabi. Zai tashi alkiyama dan ya nuna waye annabi.
Gaske.
Gaskiya ne.
Wasu da ba san annabi ba sai suke inkarin abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu mun san Allah ba zai amfani da duniya da lahira ba. Me za ta yi masa? In mun taru gaba ɗaya an yi ibada kaf abauta Allah, a ce dai ba kafiri, annabawa, mursalai, an gane, da mala'iku da mursalansu da mutane da aljanu da sammai gaba ɗaya a tattara abota Allah bai ƙaru ba da sakan.
Gaske.
To me zai ci da ibadas?
Babu.
Kuma ya gaya mana ya amfani da ibada ba. Kawai ya ce abu umarninsa ne. In kuma duk halittun nan kaf ba mai imani, Allah bai ragu ba. Kyauta da ike ta kwararo mana, taskarsa inda take Allahu haka take Allahu.
La ƙara lafiya.
Ba a rage shi ba a ƙara shi. Haka ya ce.
Gaske.
Gaskiya ne.
Shi sa idan ya ce na yi abu dan kaza, to me?
To.
Shi ba ya ƙaruwa. Ka fahimci karatun nan fa. In an mabauta ba ta ƙara shi ba, in ka saɓa bai ragu ba. To me wannan siffa? Sai ya ce ni ba dan ni ne ba. Yanzu Allah zai shiga aljanna ne?
Ina.
Ko zai shiga aljanna?
Ina.
Eh, bai wasa ce. Haka ne ko ba haka ba ne? To mala'ikunsa ma ice ba dan ku na ƙirƙiri aljanna ba. In sun shiga aljanna ba sa jin daɗin aljanna.
La ilaha.
In sun shiga wuta, wutar ba sa jin zafinta.
To.
To ka ji karatun nan.
Allah ya cikan yaya.
To da Allah mai wannan girman sai ya ce ga wani bawa na, kowa na ba shi daraja, amma wannan ba kamar sa a gona.
To.
Ɗaukaka ta tana kansa,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
girma na ina gunsa, sani na ina gunsa,
To. To.
Gaske.
duk wata alfarma gashi.
Gaske.
To da Allah mai wannan matsayin sai aka ce Allah ya kaza dai, sai ka ce a ba dan shi, to dan waye?
To.
Kuma dan Allah inuna, na sha faɗa, dan Allah inuna mana girman shi annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya nuna cewa duk abin da za a yi masa a sama ko a ƙasa sai da wannan zai karɓa.
Dole.
La ilaha illallah.
In ba wannan annabi Muhammadu shi Allah ba zai karɓa aikin ba.
Gaske.
To da Allah wanne matsayi kake so a gaya annabi?
La ilaha illallah.
Allah ya gama bashi.
Gaske.
Kuma ba yau fati ba
Girma ya wuce girma.
Yau fati.
ko yau wati ba, me za a yi ko ba za sa shi ba?
Yau fati. Babu.
Akwai shi?
Babu.
Wannan ma ba aya ce.
La maimaita Madina.
To mutane ba sa kula da wannan aya, da suna kula da wannan aya ma duk wannan ko da yake dai neman abinci suke.
Allah ƙara lafiya. Gaske Allah
Na.
Amma neman abinci ka taɓa hula annabi
ƙara lafiya.
Na.
za ka samu, duk ba sai an taɓa annabi suke samun abinci.
Gaske. Gaskiya ne.
Wallahi su tsokano magana su sako ta, amma in bar da ƙwaƙwalwa ta toshe, Allah gafarta malam, Allahn da yake shi kadai ne ya ce ga wani bawansa in ba shi ba zan yi abu ba, kuma in na baku abu dan shi na baku, kuma ibadar da za ku min sai kun sa shi a cikinta, in ba shi ni Allah ban karɓe ta ba.
To.
Dan Muhammadu.
Wannan ba aya ba ce? Kuma in ka isa kai ibada ba shi
La ilaha illallah.
Wane mutum?
Ba za ta yi ba.
ko zai yi? Kaga ba zai yi ba. To ai kaga wani wannan matsayin kai sai an ce ka riƙe shi ba, kai wani irin ƙwaƙwalwa ce da kai?
Allah ya cikan yaya.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yasa kullum ni idan na ji wani ya shigo da wata magana, ai duniya da lahira Allah ba dan annabi, to dan waye?
La ilaha illallah.
Me zai da duniya, me zai da lahira shi Allah? Me za ta yi masa?
To.
Na gaya muku akwai mala'ika a fada Allah, wannan da ake ce ma ruhuhu.
Na'am.
Na'am.
Idan fa ya sujjada a gaban Allah shi kadai daidai take da adadin sujjadar mutan duniya su bakwai.
Ƙara lafiya.
To wanda Allah zai karu sai a ce ga karuwa can, to shi ma bai karu ba, kawai umarni aka ce. To haka saboda Allah, eh, wancan bai ƙara Allah sai kai mai goshi ɗaya.
Allah ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Allah kuwa.
Allah ya cikan yaya.
To shi sa kullum muke cewa bayan Allah ku tsaya ku nutsu. Duk wannan Allah ya ma wannan ta goma shin a ce dai sallah za ka yi wa Allah sai da annabi, azumi sai da annabi, na sha faɗa maimaita nake, zakka sai da annabi,
Dole. Dole. Na'am.
Gaske.
in haji ka je baka isa kai hajin a karɓa ba sai da annabi.
Sai da shi.
Dan Allah ka ji wannan, ita kanta la ilaha illallah sai ka mai a gabanta
Sai da manzon Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Gaske.
Idan ba shi ba imani, shi kuma ya girmi imanin.
To.
Gaske.
Kai ka ga wanda ya girmi imani annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai tun ba mutum shi Allah ya bar shi.
Hayya.
Ba mala'iku aka bar shi, an gane, ba halitta halitta, shi kuma gashi, kuma duk wanda ya zo sai ya imani da shi, shi kuma tun ba imanin yake.
La ilaha La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To yaya?
Kai.
Dole sai ka sa shi, sai da shi za a yi musulunci.
Na Muhammad. La ilaha Babu.
In ba shi akwai musulunci? Babu. Sai da shi, shine jigon musulunci. Ka san dalili? Da za ka bauta Allah kaf ka rabu da shi annabin, to magana ibada ka ta lalace.
La ilaha.
An gane ai. To sai fa da shi za a yi. Idan kiran sallah aka zo sai ka sa annabi, baka isa ka cire shi ba.
Sai da shi.
In ka zo gaban Allah aka yi sau sai an saka shi.
Dole. Dole.
Ka ji wannan maganar. In an zo tayya sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi'u,
Allah ya ƙara lafiya.
Na Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ka saka shi ba
Dole.
Dole.
dole. Idan malami ne ya tsara huɗuba ta juma'a, ƙarya malami yake a duniya ya huɗuba ta karɓi sai ya faɗa annabi.
Dole.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
In bai faɗe shi ba huɗuba ta yi
Ina.
Na.
ba te ba.
Ce ba.
Dole sai ka saka shi. To me wannan matsayin in aka zo ɗaurin aure sai an saka shi.
Dole.
Gaske.
Ka ƙi ka so a ce ma kai ta faɗa Allah, kai ta faɗa Allah, sai ya gama sai a ce to sai me?
Dole.
Annabi Muhammad.
Yawa.
Auren da yanzu bai ɗauru ba.
La ilaha illallah.
Allah dai da ya ƙirƙira komai ɗin ka faɗe shi kuma auren ya ƙi ɗauruwa.
La ilaha illallah.
Sai an sa wancan.
Dole.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi annabi Muhammadu wallahi sai ka sa shi.
Dole.
In baka sa shi ba to ai ba zai ba ne.
La ilaha.
Cikin yaya.
Sai ka sa kalmar annabi kai masa salati sannan a ɗaura auren. Kalmar ɗaurin auren annabi ne ya faɗe ta, duk duniya ba ne faɗa sai shi. To ka ƙi faɗar ta auren ya ɗauru.
Wallahi sai shi.
Gaskiya ne.
Na.
Ba zai ɗauru ba. In ɗa ka ɗauko za ka yi mai huɗu ba sai ka sa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole.
Dole sai ka sa annabi, in ba haka ba huɗu ba za ta yi ba.
Dole.
Su ɗan ma ba zai ci sunan ba.
Ƙara lafiya.
To ka ji matsayin annabi fa. To da Allah mai wannan matsayin sai an tsaya ma ana cewa ka so shi, sai ana cewa kai tawassuli da shi, sai ana cewa shi ne madafa. To mutane ya kamata tsaya su nutsu. In za ka nemi kuɗinka ka je can ka nemi kuɗinka.
Ƙara lafiya.
Allah, in za ka nema abinci ka je ka nema, ba hana ka ba.
Mun gode.
Amma do Allah do annabi waccan harka ta hanya annabi ba taka bace.
Gaske.
In baka san shi ba ka ban masanan annabi su magana kan.
Ƙara lafiya.
To ai gaskiya ne.
Masu yawan manzan Allah.
Shi ne kawai.
Wato.
Wallahi ba daɗi mutum ya fito ya magana har wai a ce wai ta wani hazo ta ya mutsa ba wani, shi ya mutsa kansa da kansa wallahi.
Dole. Haka yake. Gaskiya ne.
To ai misali shi annabi Allah ne yake yi da shi.
Sallallahu.
To wannan Allah yake yi da shi, Allah gafarta malam, me kuma za ka yi masa?
Babu.
Eh, Allah ya manzan Allah abu guda 21 bai kowa ba sai shi, ba wanda iwa sai shi kadai.
Babu.
Ta.
To da Allah wannan Allah ya masa wannan kyautar guda 21, kuma ba ko mala'iku ko annaba ba su samu wannan matsayin agun Allah ba sai shi.
La ilaha illallah.
Ta.
Kyauta 21, ku bi ni bashi.
Ta. Allah ya ƙara lafiya.
Saka da alkhairi.
Za ku ji ta ɗaya bayan ɗaya, wacce kawai wallahi kaɗai Allah yawa. In ka ji ta kuma ta zame ma tawassuli ga annabi.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
Kai tawassuli da ita
Mun gode.
Na'am.
ka roƙi Allah baka gani wata kyauta ce Allah ya dunkule 21 rinka zazzaga annabi shi kaɗai.
Saka da alkhairi.
To da Allah mai wannan matsayin ba dole ka riƙe shi ba.
Dole.
To in baka riƙe shi ba za ka riƙe.
Babu.
In ilimi kake takama da shi shine ilimin.
Gaske.
To yaya?
La ilaha illallah.
Kuma in ka zama malami baka zama malami ba sai ta shi.
Sallallahu
To ai za ka yi karatu ba hadisi?
alaihi.
To shine hadisin, shine ƙur'anin, kuma dole a bakinsa ka ji ƙur'anin. Duk kalmar da za ka faɗa a bakinsa za ka ji. Kuma da ka ji na ce maka wato Allah gwani ne.
Gaske.
Da ya tayi sai ya ce annabi shine musulunci shine imani.
Ta.
Ka san dalili?
Na'am.
Sai ya ce da shi za ku rinka tafiya
Na'am.
a aikace, a baɗini, a zahiri, da shi za ku yi tafiya.
Na'am.
Sai Allah ya babbayi ya ce annaba ku zo gashi nan, mala'iku ku zo gashi nan, mutane ku zo gashi nan, mai rabo i gane shi i riƙe shi.
La ilaha illallah. Mun gode.
Allah wadaka.
Wanda ba bai da rabo shikenan magana ta kare.
La ilaha illallah.
Ba wanda bai imani da manzon Allah ba. Kuma na taɓa gaya muku, na taɓa gaya muku, shi musulunci shi imani annabi. In ku aka faɗo wannan an gama, an gane ai.
Gaske.
Shi ya fi kowa a gun Allah.
Allahu akbar.
Shi sa shi Allah da idun kule cure sai ya zama shi kansa Allah bai da imani.
Ta.
Gaske.
Ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Wallahi ba to
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Allah bai da imani.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ka san amsa? Da wa zai imani?
Babu.
Gaskiya.
Ba.
Allah ƙara lafiya.
To shi sa shi haka yake kawai sai ce amma ga imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili. To shi sa wani tauhidin aka shiga sai kai ya daure.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah ka sa mu dace.
Gaske.
Sa wajibi mutum ya tsaya ya nutsu, in ma bai da tauhidi dole ya buɗe kwakwalwarsa ya samu tauhidi.
Dole.
Tunda tauhidi shine komai.
Gaskiya.
Akwai abubuwan da Allah ya siffata mu da mu da shi, amma daban nasa namu daban. Shi sa tila dole sai mun kula da irin wannan abubuwa.
Gaske.
Mu duk abin da za mu gaya ma muna da hujjar da za a gaya maka. In ba hujja ba, ba za a gaya maka ba.
Gaske.
Kuma dama da an gaya ma sai kai eh haka ne.
Dole.
Shi kenan ma.
Ko ba haka ba?
Allah ya saka da Amin.
Yawa, Allah ya samu dace. Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Allah ya biya bukatu.
Amin.
Allah ya faranta muku.
Amin.
Iyayenku Allah ya musu albarka.
Amin.
Ya ba su lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Wanda suka rasu Allah ka ji kansu.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya aiko muku da buɗi.
Amin.
Masu sana'a a cikin ku Allah ya mata albarka.
Amin.
Wanda bai da sana'a Allah ka bashi.
Amin.
Mai jari Allah ka sa albarka. Mara jari Allah ka bashi.
Amin.
Wanda yake da aikin yi Allah ka sa albarka. Mara aikin kuma Allah ka bashi.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa kuma an dace.
Amin.
Allah ya aiko muku da kuɗi rafa rafa.
Amin.
Ai hidima.
Amin. Ƙara lafiya.
Ai ka san kuɗi daɗi ne da su.
Gaskiya.
Eh, Allah ka rafa rafa.
Amin.
Wacce za a yi amfani da su musamman a wajen yaɗa ƙaunar annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka sa mu dace. Ni salati ga annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
Allahumma salli ala sayyidina. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara lafiya.